Abin da ya biyo baya shine azumi a cikin wannan wata. Abin mamaki da ban sha'awa, a yanzu haka akwai wanda yau ne ya yi sallah ma ya gama sata Shawwal ɗinsa. Ma'ana ya yi azumi, ya yi sallah ran Juma'a, washe garin Alhamis ya fara sitta Shawwal, don haka yau sallah. Eh? Asabar kai, Asabar, washe gari Asabar ya fara sitta Shawwal ɗinsa, ma haka yau sallarsa. Faɗu ba da mithli haula, madalla da irin waɗannan mutane da ba sa wasa da damar da Allah ya ba su. Lafiyar jikinsu ba su barta tana tafiya a banza ba, suna amfani da ita wajen bautawa Allah da saita rayuwarsu. Hakika wanda ya yi wannan hikima kuma wanda ya ɗauki wannan a matsayin wato kadami na yadda zai gama da duniya lafiya kuma zai gama da Allah lafiya, wallahi ya kama hanyar tsira da izinin Allah. Akwai wanda sun yi ƙwaya biyu saura huɗu, akwai wanda sun yi ƙwaya uku saura uku, akwai wanda jiya ya fara yau yana na biyu, akwai wanda yau ya fara. Muna fata Allah ka ba mu ikon azumtar wannan sitta Shawwal ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta mana, manzon Allah ya sunnanta mana. A hadisi ya tabbata daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Abu Ayyub al-Ansari yake cewa lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana, duk mutumin da ya azumci watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyar masa da guda shida a cikin Shawwal, kana ka siyami dahar, yana nan kamar azumin sanctuary guda, kamar azumin zamani guda, wato kamar azumin shekara guda. Mun sha yin bayani da lissafin yadda abin yake. Dama dai al'ashiru alhasanatu bi ashri amsalha, duk inda kyakkyawa ƙwaya ɗaya yake to za a baka lada guda 10. Shikenan kaya azumi guda 30, muƙaddara kaya azumi guda 30, kowace shekara tana ɗauke da kwana 360. Haka malamai suka lissafa, wani lokaci ta ƙaru, wani lokaci ta ragu bisa ga lissafi, amma dai abin da aka fi ɗauka shine kwana 360. To kaga kenan idan kai azumi guda 30 cur, wanda hadisai sun nuna cewa ko da azumi 29 muka yi, Allah yana ba mu ladan guda 30 ne. Ko da azumi 29 muka yi, Allah yana ba mu ladan guda 30 ne. To in ka ɗauki kowanne azumi ƙwaya ɗaya a matsayin guda 10, alhasanatu bi ashri amsaliha, kowace ƙwaya ɗaya za a riɓanya ta sau 10. To kaga azumi 30 kwana 300 kenan. To ya za a yi mu cika wannan addahar da Annabi ya faɗa? Shine mai azumi guda shida a cikin Shawwal. Kaga shi ma in kowanne ka bashi guda 10 ya zama 360. Ma'ana hukuncin mu da muka yi azumin watan Ramadan sannan muka yi azumin sitta Shawwal, kamar shekarar gaba ɗaya kullum azumi muke yi. Don Allah wannan alheri ya fi wannan jama'a. Shine kana ka siyami dahar ɗin da manzon Allah ya faɗa. Wannan mutum ne zai ƙi a ce wannan alherin bai same shi ba? Wannan mutum ne zai ji a ransa cewa baya son haka ta same shi? To wannan shine hikimar. Don haka azumin sitta Shawwal yana nan, ba a gama sitta Shawwal ɗin ba, yanzu ma ba a kai kwana 10 da shiga ba. Don haka wal fauro da gaggautawa, kowa ya tashi da azumin sitta Shawwal, ya tashi da wannan azumi da nufin bautawa Allah, da nufin neman biyan bukatu, da nufin ƙara tirenin wa zuciya da jiki wajen ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu iko.